Hanya mafi sauƙi, ya kai shugaban Najeriya, wannan kiran ba ga kowa nake yin sa ba illa a kanka. Babu hanyar da zan sadu da kai don ni ba kowa ba. Da haka ina miƙa nasihata a wannan bambarin zuwa gare ka, gwargwadon abin da zan iya yi, Allah shine shaida. Ka yi wa Allah, ka yi wa girman Allah, ka mai da fetur ɗin nan ya koma inda yake baya. Ka yi wa Allah, ka yi wa girman Allah, ka mai da fetur ɗin nan ya koma a inda yake baya in ba za ka iya ragewa ba. Ina kira zuwa gare ka, ina roƙo zuwa gare ka, ina isar da saƙo gwargwadon yadda na iya zuwa gare ka. Wa ma uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Da haka ku shaida, Allah ma ya shaida. Ala takshawna ayyuhar ru'asa'ud dawla wa ala ra'sikum ra'is hadha al-watan. Ba za ku ji tsoro ba, ba za ku ji tsoro ba ya ku shugabannin Najeriya, min batashillahi wa iqabihi, na daga damkar Allah da uquba irin ta Allah. Fa yawma idhin la yu'azzibu azabahu ahad wala yusiqu wathaqahu ahad. Ku sani ranar tashi alkiyama idan ta zo ba mai kamu irin na Allah, ba mai azaba irin ta Allah. Ala takhshawna ayyuhar ru'asa'ud dawla. Wallahi wallahi lamaqtullahi akbar min maqtikum anfusakum. Wallahi kyamar da kuke yi wa Allah, kyamar da kuke wa Allah, wallahi kyamar da Allah yake muku in muku gyara ba ta fita ku da kuke wa Allah. Wa asdaqu ayyuhar ru'asa, ku yi gaskiya, ku yi gaskiya ya ku shugabannin Najeriya. Ayyuhar ru'asa, ku yi gaskiya ma ummatikum allati ummatikum, tare da al'ummanku al'ummanku, ku yi gaskiya ga al'ummanku al'ummanku, ku yi gaskiya ala diniha wa a'radiha wa uquliha wa afkariha. Ku yi gaskiya ga al'ummanku a cikin addininta. Kada ku tauye mutane addininsu, kada ku tauye musu mutuncinsu, kada ku tauye musu hankulansu, kada ku tauye musu tunaninsu. Wala takunu ummatikum, kada ku ha'inci al'ummanku. Wa kunu inda husnul zanniha bikum, ku zamo a gurin kyakkyawan zaton da al'umma suke muku a baya. Suna muku kyakkyawan zato da cewa in kun zo za ku gyara, sai kuka zo ku gyara ba. Wallahi fakunu inda husnul zanniha bikum, ku zamo a iya inda al'umma ku take muku kyakkyawan zato. Wa dhannu ummatakum lima lamma qultum muslim muslim ticket satuslamuna ila al-islam wa turhamuna li ummatikum hazihi. Wallahi al'ummanku ina shaida muku ku sani ta yi tsammani da zato a lokacin da kuka ce muslim muslim ticket ɗin nan za ku sallama zuwa ga musulunci, wa turhamuna li ummatikum, za ku ji kai da tausayin ga al'ummanku. Wannan shine kyakkyawan zata al'ummanku. Ke yasa nake kiran ku da cewa wa kunu inda sun zanni habikum, ku zamo a ƙarƙashin kyakkyawan zaton da al'ummar nan take muku. Ta yi tsammani ita wannan al'umma taku da kuka ce musulunci musulunci a lokacin da kuke maganar zaɓe, lokacin da kuke magana ainihin kuke kamfan, kuke wannan jawabin, al'ummar tsammanin take satuslamuna ilal islami wa turhamuna li ummatikum hazihi, tsammanin suke za su samu sauƙi da jin kai da tausayi a wajenku. Walakin al'amra fa kana al'amru ala ghairi zalik, sai gashi al'amarin ya zan ba abin da mutane suke tsammani ba. Fala hurriya wala musawatun wala adala, babu yanci, babu musawa, babu daidaito, babu adalci. Wasaratul ummatu fi fawdal haya, al'umma kawai ta samu kanta cikin rudin rayuwa. Mutane suna cikin rudu. Fa innal ummata tasiru bila nihaya wa ta'ishu bila gaya wa biduni fahmin wa ma'rifatil haqiqatul ittija. Al'ummar Najeriya waɗanda kuke wa shugabanci, wallahi majoratin su tahiya suke ba ƙarshe, rayuwa suke ba makura, ba fahimta, ba a sanin ina aka dosa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa wallah, fa wallah, fa wallah, inna hadha la hatarun lakum.
Wallahi wannan haɗari ne gare ku. Aje takardar nan da Allah. Wallahi wannan rayuwa, wannan shugabanci haɗari ne gare ku. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa innahu la khairun lakum wa lil ummati jami'a. Alkhairi ne gare ku, alkhairi ne ga al'umma gaba ɗaya. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Alkhairi ne gare ku wa lil ummati jami'an, kuma alheri ne ga al'umma gaba ɗaya. Al'adal wal insaf, adalcin ku da tsantsinin ku. Ayyuhar ru'asa'ud dawla, ilamu arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku sani Allah na tausaya ma wa'inda suka tausaya ma na ƙasa da su, ku tausaya ma na ƙasa da ku, ku tausaya ma wa'inda ke bayan ƙasa, wanda a sama da ku ji tausayin ku shine Allah. Wa innahu lamin haqqin lakum, wallahi haƙƙi ne a gare ku an tatasharrafu fil aswaq. Ku sa ido ga kasuwa, ku sa ido ga harkar kasuwanci, ku sa ido ga harkar kasuwa, ku dinga bibiyar kasuwa a matsayin ku na shugabanni, ku duba wato ku duba abin da ke wakana. Wama anna tas'iri la yajuzu mutlaqan, tare da ina da ilimin sanin cewa yin tas'iri baya halatta kai tsaye. Menene tas'iri? Shine buge farashin kasuwa bai ɗaya a ce sai ya dawo kaza. A musulunci bai halatta ba. Wallahi in ba dan haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, an kai gejin da za a yi wannan din, to amma bai halatta ba. Tare da cewa wannan bai halatta ba, duna tafriq bayna sil'ati wa ukhra aw waqtin wa akhar, ba tare da bambancewa ba tsakanin wata haja da ake sayarwa da wata ba, ko kuma wani lokaci da wani lokaci ba. Na san hakan, wato yin tasiri gaba ɗaya, buge wato yi wa kayan kasuwa kuɗin goro lokaci guda bai halatta a shari'a ba. Amma in ba haka ba, irin yanayin da aka shiga a kai, wallahi da hakan ta faru, amma bai halatta ba, ku yi haƙuri. Na faɗi haka ne don tabbatuwar hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce gallar si'iri ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaya sun, wato farashin kaya ya yi tashi, wato tashin goron zabo ko zabi, kaya sun ɗaga, wato komai ya ɗaga, ya yi tsada a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faƙalu ya Rasulallah, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, lau sa'irta, ina ma da kaya wato kawa kayan kasuwa kuɗin goro, bi ma'ana ai musu bai ɗaya, ai musu wato ai farashin kaya wato akan farashi ɗaya, kowa a ce ga yadda ga iya inda zai siyar, kai ya wuce wannan. Suka ce da kai haka ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla huwal khaliq, Allah mai girma da buwaya shine mahalicci, alqabidu shi yake damƙewa, albasidu shi yake shimfiɗawa, arraziqu shi yake azurtawa ba wani ba, almusair Allah shi ke sanya farashi. Sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inni la arju an alqa Allah azza wa jal, ya ce wallahi ina fata in haɗu da Allah mai girma da buwaya, la yatalibani ahadun bi mazalbatin zalamtuha iya, wani mutum ba zai nemi wani zalunci a guna ba da ni zalunce shi ba, fi damin wala mal, cikin zubar da jini ko dukiyar mutane. Manzo Allah ya ce ba zai yi ba. Jama'a ku ci wannan da kyau. Wannan hadisi al-Imam Abu Dawuda ya ruwaito sa a mujalladi na 4 a daidai rakami na 345. Al-Imam Tirmizi ya ruwaito wannan hadisi a mujalladi shi ma na 4 a daidai rakami na 1314. Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi shi ma a mujalladi, ma'ana a rakamin hadisi na 3200 ko abin da ya kama da haka, wa gairihim min ahli sunan, duk sun ruwaito wannan hadisi cewa ba a yin tasiri. Amma akwai abu guda da nake son fadakarwa a kansa. Wa ma'a zalika anna sultana aw ala sultani an yujabbara man yabi as-sil'a bi si'rin duna si'ri jamhurul ba'a. Malamai sun tattauna kuma sun yi hukuncin cewa duk da cewa daga cikin mazhabobi akwai mazhabobi guda biyu, Malikiya da Hanafiya, Su sun ce ana yin tasiri, ana iya wa kasuwa kuɗin goro lokaci guda idan tsanani ya kai tsanani, amma ba za mu kaɗi maganar su ba don hadisi ya tabbatar ga manzon Allah. Idza qada rasulullahi fala qawla ba'da qawli rasulillah. In manzon Allah yana magana, babu wanda za mu saurari magana ce a cikin mutane. Wannan shine ka'ida. Amma faɗakar wadda nake so ina tunatarwar da bincike da malamai suka yi, suka ce tare da haka Allah sultani an yi jabbara sharki, kamar muna kira ga sarakuna, Allah ya ji kan sarkin Bidda ba dan ya mutu ba, Allah ya ƙara masa albarka da ɗaukaka. Shi ne daga cikin sarakuna muka san yana zagaya kasuwa ko yana duba 'yan kasuwa, yana musu daidaito in sun wuce iyaka. Allah ya tausaya masa, Allah ya ƙara kujerarsa girma. Don haka malamai suka ce shugaba, sarkin gari ko gwamnan gari, don su ji da kyau, suna yana da dama an yi jabbara, ya cilasta man yabi as-sil'atan, wanda yake sai da hajarsa a kasuwa, duna sa'ir jamhuril ba'a, koma bayan yadda majoritin mutane suke sayarwa. Wato shi son duniya ya kai mai son duniya, kwaɗayin kuɗi ya kai mai har sai ya wuce sauran 'yan kasuwa wajen farashi. To irin wannan mutum, sarki da gona za su cilasta shi ya koma baya, a cilasta shi, yujabbiruhu, a matsa masa, a cilasta shi ya koma inda kowa ka sayarwa. Kun gane wannan da kyau? Wannan yana da bambanci da wancan da muka faɗa gaba ɗaya. Ina fata ana ganewa. Don haka wannan ya tabbata. Don haka alhaki ne kan sarakuna da gwamnoni, wallahi su bibi kasuwa, su san yadda abubuwa ke tafiya, domin su san irin gargaɗi da nasihar da za su wa mutane. Ina fatan ana ganewa. Wa uhazzirukum wa uhazzirul jami'. Wannan kuma Umar ya she fara wannan, Umar ɗan Khattab shi ya fara cilasta wani mutum da ya wuce iyaka cikin 'yan kasuwa, aka ce koma baya. Umar ɗan Khattab, ka karanta za ka gani. Ya 'yan uwa, ya ku sarakuna, ya ku shugabannin Najeriya, uhazzirukum wa uhazzirul jami'. Wa akhiran ayyuhar ru'asa, a ƙarshe ya ku shugabanni, ina tunatar da ku, ina faɗa muku cewa innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu lakum an-nidamatu yawm al-qiyamah. Da sannu za ku zo kuna kwaɗayin shugabanci, wallahi shugabanci zai zama muku da na sani ranar tashin kiyama. Ya ƴan uwa, kuna nuna lokaci yayi. Huduban nan tana da wato kisimi ne guda biyu. Na yi na farko, saura na biyu su ne at-tijaratu wat-tijjaruna. Ya rage in yi magana kan kasuwanci kaɗan da 'yan kasuwa domin halin da ake ciki a yanzu. Da haka za ku yi haƙuri, magana ba ta da yawa, ba ta wuce wato ainihin hadisai guda biyu ba wanda na kawo a cikinsu don takaitawa. At-tijaratu wat-tijjaruna, kasuwanci da 'yan kasuwa. At-tijaratu ibadallahi min kasabit tayyib. Ku sani ya ku bayan Allah, kasuwanci yana daga cikin sana'a ko aiwatar da wato abin halal ko aiwatar da dukiya ta halal. Kasuwanci na ɗaya daga ciki. Balma kasuwanci wato shine farko daga cikin makasib da mutane suke yi don neman abincin rayuwarsu na halal. Attajirul amini ma'al kiramil barara, ɗan kasuwa na gari, amintaccen ɗan kasuwa, yana tare da mutanen kirki, wato kubutattu waɗanda Allah ya kuɓutar da su. Jabir bin Abdullahi ya yi ruwaya, Allah ta'ala ya ji kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu abdan samahan idza ba'a. Allah ka ji kan mutunan da wato in ya zo sayarwa yana yin sauƙi ga mutane. Da haka duk ɗan kasuwar da ke sauƙi, Allah ka sausaya masa. Duk ɗan kasuwar da ke wa mutane sauƙi, hususan a irin wannan hali da yanayi da muka shiga a cikinsa, ya Allah ka tausaya mana ɗan kasuwa. In ƙarami ne, Allah ka sa shi gaba. In babba ne, Allah ka ƙara masa girma. Na biyu, manzo Allah ya ce wa izashtara samhan izashtara, ɗan kasuwan do in ya je saya kuma zai yi sauƙi, wato ba zai nemi ya hau wanda ke kaya ba don shi gaba ba, shi ma Allah ka ɗaga shi. Samhan izaktada, wanda duk wanda zai yi hukunci kuma in ya zo hukunci zai yi sauƙi, shi ma Allah ka ɗaga shi ko alƙali ne. Wal hataru, amma ku sani hatsari fi tijara, hatsari a cikin shugaban, a cikin kasuwanci ya ku jama'a, Adamu sidq wa adamul bara'a, rashin gaskiya da rashin kubutuwa da aibubuka wato na kasuwanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shiga kasuwa. Ku ji abin da manzon Allah ya ce. Shigar kasuwa annabi ke da wahala, sai ya ce wato ayyuhat tijjarun, ya ce ya ku yan kasuwa. Sai da kowa hankalinsa ya ji, duk wanda ya ji sautin hankalinsa ya dawo ga manzo Allah, sai ce kullukum finnar, dukkan ku yan wuta ne. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ya ku yan kasuwa, kowa ya dube manzo Allah ya ce kullukum finnar, dukkan ku yan wuta ne. Sai ya ce illa man sadaka wa bar, sai wanda ya gaskiya cikin ku ya kuɓuta daga aibubbuka, ya kuɓuta da riba, ya kuɓuta da zalunci da algushu da cin amana da babakere da al'ihtikar, ɓoye kaya, sai wanda ya kuɓuta daga wa'annan, in ba haka ba dan wuta ne. Wa inna min ahtari tijarati ibadallah ba'da riba. Yana daga cikin hadarin kasuwanci da nake so in shaida muku, ba wai dan ba ku sani ba, don in tunatar da ku. Bayan hadarin riba akwai al-ihtikar wa tashaddudu ala nas, ɓoye abinci da matsa ma mutane. Ka ɗauki buhuwa ka ɓoye, wai a tunaninka sai sun shaddada, sai abin ya tsananta. Don Allah, don girman Allah, wane tsanani kuke so a wuce yanzu? Wane tsanani kuke so ya wuce yanzu? To duk wanda ya san yana ɓoye abinci, ya aje ya ɓoye, wai don tunanin ga azumi na zuwa abin zai lunka, billahi allazi la ilaha illa huwa, tsinanne ne daga manzon Allah. Duk wanda ya ɓoye abinci, ina shaida muku ya ku ‘yan kasuwa, babu wani kwana-kwana, babu wani ɓoye-ɓoye. Duk wanda ya ɗauki abinci ya ɓoye har sai an ce wohoho wayo Allah ya fito da shi, wallahi Allah ya tsine mai, inji manzon Allah. Amma ga hadisi a gabanku, ga hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, manzon Allah yake cewa attajiru marzuqun wal muhtakiru mal'un. Yace dan kasuwa mai tsawowa ya kasa a saye, ya sawo ya kasa a saye, manzo Allah ya ce abin azartawa ne, Allah ya azarta shi. Wanda yake ɗauka ya ɓoye sai an wahala fitar ce, Allah ya tsine mai albarka. Ya Rasulallah, jama'a mun ji, jama'a mu ji tsoron Allah. Wallahi irin halin da al'umma nan take ciki, ka ji tsoron Allah, ka tausaya ma al'ummanka. Wallahi kuɗi ba komai ba ne, wallahi ina gaya maka, ba komai ba ne in baka bi Allah ba. Wallahi kuɗi ba sa maganin komai a wurinka in ba Allah ka bi ba. Za ka mutu ka bar su, ayi walwala da su bayan baka, kai kuma ka zama an kai ka ɗakin tarihi. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma al'ummarka. Yadda muka kira ga wayannan shugabanni su ji tsoron Allah, su tausaya ma mutane, kuma 'yan kasuwa muna kira zuwa gare ku ji tsoron Allah, ku tausaya mutane. Billahi allazi koron tsani ba ni kafara, na tabbatar akwai waɗanda suke da bakin guri a cikin ku, masu bakar aniya a cikin ku, marasa tausayi a cikin ku, waɗanda duniya kawai ce a gaban su. Fa inna dunya munqati'a wa innal masira ila Allah. Wallahi duniya za ta tsinke, makoma kuma zuwa ga Allah ne. Allahumma tahhi qulubana minan nifaq wa a'malana minar riya wa alsinatina minal kadhib wal ghiba wa a'yununa minal khiyana, fa innaka ta'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.